Da ake sacewa mutane WhatsApp ɗinsu. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka ƙara wa WhatsApp ɗinka security, yadda ko da mutum ya shiga WhatsApp ɗinka ba zai iya ɗauke maka shi kai tsaye ba. Na san wasu daga ciki mutane sun san wannan abun, to amma mutumin da bai sani ba zai zame masa sabon abu. Mu shiga don nuna muku wannan abu. To, abu na farko da zaka fara yi idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar yadda kuke gani haka, sai ka zo ka danna a nan, sai ka zo cikin settings, sai ka danna. Idan ka danna akan settings, sai ka zo gurin account ɗin nan, sai ka saka. Kana dannawa, sai ka zo ga guri da aka rubuta two step verification, sai ka danna akai. Kana danna, za a ce ka ƙirƙiri pin, turn on, sai ka zo ka ƙirƙiri pin. Bari in saka 1234506, 1234506. Kar ka sa pin ɗin da ba za ka iya tunawa ba. Sai ka je mai, sai ka danna akan nan save. Kana danna akan save, kun ga na saka pin. Sai a ce mun ka saka email, sai ka saka email ɗin da ka san kana da access da shi, sai ka danna. Misali, bari in sa verify email. Gashi nan, misali ina son wannan Marcus God say one ɗin shine. Sai ka saka email ɗinka, sai ka yi next. Kana yin next, za su tura code kan email ɗinka. Kun gani, an tura code kan wannan email ɗin. Sai ka ce cikin email ɗinka, yanzu misali ga email ɗinmu, za su turo code kai. To, duba da babu lokaci, kun ga ba su turo ba. Kawai da sun turo ma code a email ɗin nan, da ka koma nan gurin, sai ka zo sai ka saka email ɗin, sai ka saka code ɗin da suka saka maka a email. To, ka kare WhatsApp ɗinka, ka ƙara masa security. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kuma sharing. Inda.